Lallai tafiyar Abba Gida Gida daga gurin debate ɗin da BBC ta shirya, lallai abin takaici ne, abin ɓacin rai ne, abin damuwa ne, kuma nuna bai damu da al'ummar Kano ba ne fiye da yadda ya damu da tafiyar Kwankwasiyya ta ƙasa. Wannan shi ne abin da ya zo zuciyar mutane da yawa, shi ne kuma abin da ni kaina ya sosa min zuciya kafin na fahimci dalilin tafiyarsa. Lallai shi ne dalilin da ya sa ban yi magana na yi bidiyo akan wannan abin ba, na tsaya na yi bincike. Kuma dukkan wanda ya tsaya ya saurari dalilin da ya sa Abba Gida Gida ya tafi daga wannan guri, ko shakka babu zai jinjina wa Abba, kuma zai ƙara karkaɗe ƙuri'arsa ya jira ya zaɓi Abba, kuma zai ɗauki Abba a matsayin mutumin da ya girmama mutanen Kano, ya kuma girmama alƙawari, ya kuma mutunta kansa. Ya 'yan uwa, lokacin da ake wannan debate ɗin, Abba Gida Gida ya bayar da uzurin cewa zai tafi Kaduna, wanda wannan abun ya sa mutane ransu ya ɓaci, suna ta maganganu. Amma alhamdulillahi, mu mun zo da bayanin dalilin tafiyarsa, wanda kuma kowa idan ya ji, in dai gaskiya zai kalla, to zai ga cewa abin da i kishin Kano ne. Abin da ya faru a lokacin da aka tsara wannan, aka sa rana, tun a lokacin Abba ya sanar da BBC cewa ranar ta zo daidai da ran da zai je Kaduna ya karɓo tutar takararsa ta jihar Kano. Kaga tun a nan gurin, saɓanin abin da kake tunani nake tunani, cewa ya tafi ne domin kamfen ɗin Kwankwaso ga abin da ya shafi Kano. Ashe dai tafiyar da i tafiya ce da ta shafi mas'alar Kano, takararsa ta Kano ɗin. Kaga tun daga nan, kaga 'yan jaridu da yawa sun san da wannan issue ɗin, amma ba za su fito su gaya mutane dalilin tafiyar ba, saboda me? Su burin su a dinga yaɗa abin da ko da ba shi ne gaskiya ba, in dai labari zai yi trending, su ba ruwansu. Amma da sun fito tun farko sun faɗa wa mutane gaskiyar abin da ya sa ya tafi, to mai abin mai niyyar magana ma zai shiru. To abin da ya faru, ya tun kafin ranar ya gaya BBC wannan ranar ta zo daidai da ranar da zai tafi karɓo tutar takararsa a Kaduna. Sai aka saita lokacin da ba zai shiga lokacinsa ba. Idan ka bincika, ka je ka tambaya, Abba ya riga kowa zuwa wannan gurin a 'yan takara da minti 30. Abba ya riga kowane ɗan takara zuwa wannan gurin da tazaran minti 30. To bayan kamar minti 30, sauran 'yan takarkaru sun halarci taron. Kafin ma a zo a tsatsaya inda ake wannan debate ɗin, sai da Abban ya ƙara sanar da masu gabatar da taron. Domin a lokacin ma har ya fara magana zai tafi ɗin, tunda abin ya ɗan zo da delay. To amma dai duka ba ma wannan ba. Abin da za ka kalla, duk da haka sai da ya zo ya tsaya ya gabatar wa da al'ummar Kano kansa da manufofinsa. Sannan idan mun kalla wanda ya sanar, wannan mai gabatar da shirin, shi ma abin da ya ce a wajen ba da uzurin Abba, ya ce dama tun kafin mu yanzu ya gaya mana. A tsakar da fi a gaban jama'a ma abin da ya faɗa kenan. Ya ce dama ya ba mu uzurin kaza zai tafi. Abin da nake so mu kalla a nan, wanda yake takara zai je ya karɓo tutar takararsa, amma saboda yanda yake girmama abin da girmama al'ummar, iya da ikon ya turo fa wakili. Mun gani an sha yin debate, Kwankwaso ya je, Atiku ya je, kaga Tinubu ya turo wakili. An taɓa yi ma wanda bai turo wakilin ba. A doka zai iya turo wakili, amma tunda iya da wancan uzurin, kuma wancan uzurin babba ne, amma saboda girmama al'ummar Kano ɗin da nuna abin yana da muhimmanci, akwai buƙatar su ji daga bakinsa. Ya zo, kuma kun san a mota za a tafi Kaduna, amma ya zo ya jira aka fara, kuma daga baya ya ba da uzurinsa ya tafi. Abin mamaki, amma waɗanda ɗayan biyu, ko dai sun jahilci hakan, abin nufi ba su san haka abin ya faru ba. Abin takaici ma, sai suka ringa cewa taron da Kwankwaso yake yi a Kaduna ya fi muhimmanci kenan Akan abin da ya shafi Kano. Ashe ba su sani ba, ko kuma sun sani san rai ne. Ya tafi ne akan abin da ya shafi takararsa ta Kano din. To wanda bai san wannan ba yanzu sai ya sani. Idan wani mai son zuciya ya zo maka da irin wancan zancen banzan, to shi kenan ba zai tadda kai a kifa ba, sai ka warware mas. Idan da gaske yake yi kenan sai ya gane. In kuma dama zuwa ya danye ma adawa, to sai ya ji ashe kana da masaniya. Kaga ba zai raina ma hankali ba. Lallai inda a ce babu ƙwaƙƙwaran uzuri, wallahi na yi niyyar sai na yi bidiyo na ce wannan tafiyar ta Abba ta so samun rai. Dan hanni da nake wannan maganar, lokacin da Abba aka karanto wannan uzurin nashi, na rantse da Allah sai da raina ya ɓaci, na ji ban ji daɗi ba. Kai, tun da ya fita ban ƙara kallon muhawarar na minti 5 ba, wallahi raina ɓaci. To amma dole ka yi wa mutum adalci, ka yi mai uzuri. Kaga iya da uzuri karɓaɓɓe, sai dai ka ce ma ya girmama al'umma Kano. Kuma ni abin da na fahimta ma, debate irin wannan kusan a gurin al'ummar mu sai dai nan gaba ya tasiri, amma ba wani ma tasiri zai yi ba. Kun san dalili? Wato su al'ummar mu suna da son zuciya da son rai. Haka 'yan takarkarin. Misali, wanda duk ya je gurin wannan debate ɗin daga ɓangaren Abba, duk abin da Gawuna zai faɗi ko Sha'aban, ba zai taɓa sa ya taso yana matsayin ɗan Gawuna ba, iya nan a matsayin ɗan Abbansa, ko da Gawunan ya fi manufofi. Wanda ya je saboda Gawuna, duk abin da Gawuna zai faɗi, in zai sauke Ƙur'ani da hadisai, zai taso a matsayin shi ɗan Abba ne, ba zai dawo Gawuna ba, wato ba zai dawo ɓangaren wancan ba. Haka al'ummar mu suke. To saboda haka nan gaba dai kuma su kansu 'yan takarkarin, abin da yake faruwa, in dai debate za a yi, to fa wanda ya fi baki shi zai fi gamsar da mutane, ko da kuma ba shi ne ya kai sa amana da iya shugabanci da nagartar shugabanci da kiyaye alƙawarin da ya ɗauka ba. In kana da baki kawai shi ne dama ai debate ko? Saboda haka debate kusan tasirinsa, dan yanzu in ka kula da abubuwan da Sha'aban yake faɗi a gurin debate ɗin, za ga abubuwa kawai ke faɗi anyhow, yanda iga dama. Za ka ji ma wani abin in yana faɗi cewa in ya hau zai kaza zai kaza, Turai ma ba su zo gurin ba. Ma'ana Turawa ma da suka ci gaba ba su zo kan wannan matakin ba. Shi yana faɗin maganan ma yanda ka san wani ɗan ƙaramin bori yake hawa, kamar ma bai san ma a gaban su ake yin magana ba, haka yake yin magana. Saboda shi iya ganin yana da baki. Kuma dama shi debate ba sai ka faɗi abin da za ka iya aikatawa ba, kawai duk abin da zai wa mutane daɗi kawai sai ka faɗi. Don haka za ka ji shi abin yanda yake yin magana. Magana yake yi kamar ma ba a Najeriya zai gwamnan ba. Zai ringa faɗin wasu abubuwa, zai yi kaza, zai yi kaza, wanda Turawa ma ba su zo gurin ba a ci gaba. Saboda haka me, saboda me? Shi kawai ya san debate kawai abin da kawai duk ya zo bakinka, in dai zai gamsar da mutane ya masa daɗi, kawai shi za ka faɗa. Wannan shine gaskiya abin da za ka iya fahimta da debate. Amma dai ko shakka babu, a debate ɗin ya bayar da fa'idar da ake so aƙalla, domin wanda yake da ra'ayi, yake da son ganin ci gaba, zai iya kallon abubuwan ya auna. Ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum warahmatullahi.